Babbar magana, labari da ɗumi-ɗuminsa, yadda wani direba ya karkata da kayan jaruma Asma'u Ahmad har na kusan 300,000, inda ya karɓi 50,000 a kan kayan. Yanzu yanzu muke samun labari daga jaruma Asma'u Ahmad, inda take yin hannunka mai sanda ga sauran al'umma masu ba da saƙonsu zuwa wata jihar. Inda take gargaɗarsu a kan cewar lallai ya kamata idan za su ba da saƙo suna zuwa wajen da suka san aikin da suke yi kenan na kai saƙo. Ko da saƙonsu ya tsaya bai je inda ya dace ba, sun san inda za su je su binciko kayansu. Hakan ya faru da ita ne sakamakon kayanta da wani direba ya karkata hanya da su. Kayan nata na kusan 300,000 ne, inda ya sai da kayan 50,000 da ɓalli ya tashi. Bayan an kama shi, sannan ta ja kunnen direbobi masu wannan halayyar da su daina, haram babu abin da za ta ƙara musu sai wahalar duniya da ta lahira. Bara dai ku ji jawabin nata yadda direban ya karkata da kayan nata, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Masu sai da abubuwa, ku zama taka tsantsan ake cewa inda kuke ba da delivery a tasha. Wannan labari da zo zan raba da mu. Ni abin ya ɗaure mun kai. To the labari is like this. Ina da wata ƙawa tana sai da abubuwan wuya, kayan yara and dressed. So tana order daga China. Da yake ka san kai mai ƙaramin ƙarfi. So za ta yi order, sai in ba ta kuɗin nawa, sai ta haɗa sai a kawo mata, saboda kuɗin shipping and rest duka zai zo mana da sauƙi. To sai na bata kuɗi, sai ta yi order, sai aka kawo mata, aka mata shipping direct to Lagos. So daga Lagos za a kai mata Katsina, she lives in Katsina of course. So daga gurin aka kawo, ta cire nata sai ta ba ma mai mota, sai a kawo min nawa. Kun gane? To normal normal haka muka saba yi da abin da zamu sayar, na tura, an ta cire nata, then she will send it. Ko kuma aka kawo in ta Abuja ne, in aka kawo ma Abuja na cire sai in tura mata nata. Haka muke normal normal. So wannan karan da ta cire nata sai ta kai motor park a kawo min. Ta kai motor park a Katsina za a kawo min. To da aka kai park, ya kamata da yamma a kira ni a ce kaya ya zo. To me as ma I no hear anything, ba wanda ya kira ni. So sai na kira turaren yamma, I was like, "Ah, how ya kamata a ce by now kaya ya iso, what happened?" Sai take cewa kin san yanayin motan kasuwa, na kira shi ya ce na Kaduna, in ya ƙara so zai kira ki. So it's normal stuff. Ai sai na ce ba matsala, Allah ya kawo su lafiya. Dare yayi, mutumin nan bai kira ni ba, komai shiru. Na ce okay. Na kira ta na ce fa shiru har yanzu ba. Dan kuɗaɗe na da na dan tara na dan yi order nan, bana so in dan ji fen fen go. Beside wanda suka yi order sun tsaya min a wuya. Sai ta ce ba matsala. The next day aka kira mutumin, luckily ranar farkon an same shi a waya. Sai ce in tafi Jabi Motor Park in je in karɓa. Sai na ce ina aka taɓa zuwa Jabi karɓan saƙo ba a gaya maka idan ka je ga shagon wanda za ka je ba ka je ka karɓa? Kawai sai in ba zama Jabi Park in je ina rawa in je na so karɓan saƙo ko yaya? Sai ta ce ita ma bata gane ba, bata in bari za ta je motor park din. So she went to the motor park, sai ta samu wani ta ba mu saƙon. Ta ce har yanzu ba mai karɓan saƙo bata karɓa ba, what happened? Wai in je Jabi, in je Jabi. Kun ga na je Jabi na farko, na je Jabi na biyu, na je Jabi na uku. Kaina ya fara zafi. Da ni haƙuri na mai ɗan sauƙi ne haka haka gaskiya. Sai na fara mata, I come start dey bara for say, ah, me I don tire, zai ana faɗin je Jabi, yar iska ce ni, shi bai san yayi kaza bai kaza. Sai ta ce marko, sai ta ce mun to bari ta san me za ta yi. Next day sai ta tafi. Ta tafi, suna cikin magana, wannan mutumin wai ai ba kan shi aka fara bata sako ba karɓa ba, za a karɓa, menene menene. Na riga na gane cewa wannan abin za a iya samun problem. Already ta riga ta fara ganewa of course. Sai ta ce to ba matsala. Ana cikin magana, tana ɗan Samsung ɗinta. Ana cikin magana mutumin nan, ana cikin irin an samu misunderstanding, ana canza words, sai inda zai wuce sai ya bangaje ta, sai wayan ta ya faɗi ya fashe. Screen ɗin wayan ta, hey, is 200 ko 2 plus, ta ce 200 and something I guess. Kun ga asara number one. Sai ta ce okay, abin haka ne. Sai ta kira police. I'm just giving you this labari so that we'll be very careful next time. Da ta kira police aka zo, ta ce gashi gashi gashi, aka tafi da mutumin nan. Mutum ya fara, ai tsakaninmu ne, za mu iya sasanta kan. Ta ce babu sasanta, saboda I'm tired of telling you, asking you where my kaya is, kuna ta bani excuse.
Sannan kuma wayana da aka fasa sai an biya ni kuɗi na. Aka yi ta drama fa, aka tafi da mutumin nan. Aka ce to wa ka ba mu kaya? Ce driver. Aka ce to ka nemi driver da inda yake zo na, in bai zo ba ba ka fita ba. Fitanka a nan shine zuwan driver. Ban san ya suka yi abin su ba. Ranar Thursday sai ban san ko sun yi magana a park ɗin bane ba, aka ce driver ya zo su ce me menene ya zo wata. I don't know how they did it. Ranar Friday dai driver luckily sai ya dawo park ɗin. Da ya dawo park ɗin sai aka kira su, sai aka gaya musu a station ɗin cewa the driver is back. Sai aka tura mutane aka je aka ɗauko driver aka kawo shi police station. Could you imagine? Wallahi mutumin nan was almost 50 ne ko is 50 plus ne, saboda tsoho ne ta ce. Aka ɗauko shi aka ce malam, ya ce na, aka ce ina kayan da aka baka rana kaza rana kaza zaka kai Abuja? Sai ya ce ya kai, yana Jabi Park. Aka ce to ka kira wanda ka baba a Jabi Park ya kai mata har gida, ita kuma a mata delivery. Ya ce a sai dai ta tafi park ɗin ta je da karɓa, shi ba sa delivery ne da ni. Aka ce to ka kira driver. Mutumin ne ya fara kama kama, aka ce to shikenan. Aka ɗan casa shi kaɗan. Bayan ɗan fara casa shi sai ce zai yi magana. Na rantse muku da girman Allah, mutumin ne is almost 50. Wai yake cewa kayan nan baya Jabi? Wai kaya baya Jabi? Aka ce to ina kaya yake? Wai ya ba ma wani. Aka ce wa ka ba ma? Wai wani abokin shi. Aka ce kayan mutane ya zai ka ba ma? Yadda ka san fa drama, wallahi azim. Aka ce kayan mutane ya zai ka ba ma wani mutumi abokinka? Wai eh, yana saidawa ne, in ya samu kaya shi yake ba mai saida. In ya samu kaya, how the kaya turn your own way you come carry and give somebody? Aka ce ha, is this mawoki? Ya za in ka samu kaya? Wai eh, abokin shi ne, bla bla bla, unnecessary excuses. Kayan mutane, tsakani da Allah, direbobi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron haɗuwan ku Allah. A ba ku sako, a biya ku kuɗin mota, sannan ku je ku ba mu wani. Wai wani wallahi 5000 suka karɓa daga Katsina. Ina ta masifa, na ce zai ki ba da 5000, yayi tsada. Ta ce ya haƙuri baby, ni zan biya ba ke ba. Na ce ko ma ke zaki biya. Kun gane? Sai aka ce to ka kira wanda ka ba mu saƙon. Bayan ya juya kenan fa, not like he answered willingly, da ya juya ne ya ce ya ba mu wani. Aka ce to kira shi. Ya kira shi. Could you imagine? They were just chatting kamar masu buying and sell ɗin nan da they are into business, everything is just moving smooth for them. Sai ya kira shi, na gajiya ba gajiya, ya batun kayan nan da na kawo maka? Sai ya ce eh, suna nan ai. Ya ce ai ka tuna na ce maka kar ka saida sai sallah ya ƙara so saboda za mu fi yin ciniki. Sai ya ce eh. Sai ya ce nawa ma muka yi da kai? Wai mun yi 50,000, ka saida 50, ka saida min 50,000, ni kuma duk yadda na sayar sai in maida maka 50,000 ɗinka. Na rantse muku da Allah, kayan nan is almost 300,000. Wai a ce amma an ce an ci 50,000 kuma mutum mara, like seriously? Wai 50,000. Sai ce to ai ka san na ce maka kar ka saida sai watan sallah ya kama, so ka bar shi, yanzu haka ma an samu wani kayan. Sai ce da Allah irin su ne? Ce eh, kamar ma zai mafi wancan kyau. Ya ce to ba matsala, yanzu yaushe za mu haɗu kenan? Sai mutumin ya ce ne Monday, saboda an ce ya ce ne Monday, saboda of course Friday ne, Thursday, Friday, Friday kenan aka samu aka yi waya ne ko Thursday, me I'm even lost already. So Saturday, Sunday dai ba aiki, definitely sai yau Monday. Da aka ce a ce mai wai yau za a kawo mai kayan. Sai ya ce to. Suka gama waya da mutum na noma noma, a za a ƙara kawo mai kayan sata. Don ya rasu da Allah, direbobi ku ji tsoron Allah. Drivers, fear Allah, ku ji tsoron Allah. Haƙƙin mutum wallahi babu kyau. Duk abin da za ka yi tsakaninka da Ubangijinka, tsakaninka ne da shi, ba wanda isa ya shiga. Amma haƙƙin wani, wallahi ku ji tsoron Allah. In dai taƙaita muku, yau dai Monday ɗin ya kwana a station da shi da driver was in the police station. Shi wanda aka ba masa saƙon a park ɗin ya rubuta ya yi komai is in the police station. So yau Monday, tunda ya yi Monday za a kawo mai, sai aka ɗauke shi, shi driver da wanda ya rubuta sunan, aka tafi inda ake kai kaya, kayan sata, kayan an bama mai mota ya kai, mai mota ya ɗauke je ba ma wani ya saida. A zo ana an kai, an kai, ba a kai ba, a zo ana yi, ana yi. Wallahi aka ce wata kawarta wannan ta turo min kaya, wai kaya wajen 4 million, wallahi haka ya salwanta. A ce yau ta je nan, gobe ta je nan, haka ta haƙura ta bar kayan nan. Ni I no get the power. Zan haɗa ka da Allah ta azumi, ina sallah, ina haɗa ka da Allah sai ka gane baka da wayo. Aka je yau aka ɗauko, aka je gurin mutumin nan wai mai karɓan kayan sata a mota. Ni wannan abin yana ɗaure min kai. Aka je gurin mutumin nan, sai gashi kuma shamelessly shi ma babba. Aka je aka ce to, ya ga motan polisa an dara, ina kaya? Yana gana abokin shi ya san they are already in one chance. Ina kaya?
Sai ga kaya an ciro kaya na, leda yayi buɗu buɗu. Sai ga kaya na an ciro. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan irin masifa ne jama'a, wannan irin tashin hankali muke ciki, duniya ba tsoron Allah. Aka ciro kayana. Na ce to wannan mutum idan ya samu bindiga wallahi zai iya fashi kan titi, ko kuma zai iya kidnapping da shi, za a iya haɗa baki wallahi in ya ga mai dama dama a cikin motarsa zai yi waya ya ce a zo a ɗauke, ku tsaya ku yi kaza, ga mu nan zuwa. Saboda let's be very skeptical, let's be very very careful. Mu yi a hankali, Allah ya tsare mana dukiyoyin mu. Dan rufe asirin nan da muke nema ana ƙoƙarin a tona mana asiri, ba ku isa ba wallahi, don ubanku ba da ku ake yi ba, Allah ke abin shi. Wai an tara mutum da wani sharrin shedan da shi da driver, wai sharrin shedan. Ni na ce mata bai yi wa ki tsinka mar mari ba. Ta ce wai ai baby, ni kaina ya daure ni da yake wani sharrin shedan. Wallahi kawai tsayawa ne ina kallon shi, na rasa me ke min daɗi. Amma na gaya musu sai sun biya ni kuɗin waya. Na ce baby, yadda suka bani wahala ina ta Safa da Marwa a Jabi, na rantse da Allah idan ba sai na tsinka mar mari ba. Kawai dai wani abu ta ce baby za ki iya ba cika baki ne, boy is annoying, wallahi is annoying. Allah ka raba mu da sharrin su, Allah ka tsare mu. So mu zama very careful da Allah. Mu kai tasha inda muka san eh suna da National Transport Authority, menene menene, irin intact park ɗin nan, dan Allah, Allah ka tsare mu. Sai na ce in sauke muku labari saboda ni a
To kun dai ji jawabin jan hankalin nata, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.